Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wannan shiri. Kamar kullum, gani tare da Abubakar Adam Funtuwa. Mu za mu gabatar da wannan shiri a wannan rana ta Asabar, wanda ya daidai da 31 ga watan 8 shekara 2024. Ga mu tare da Yar Mage. Abubakar, barkanka da wannan lokaci.
Barka da masu kallon, barka mu da kasancewa da ku, da fatan za ku bibiye mu cikin 'yan mintuttuka kaɗan mu tatsi dukkan bayanan da ke cikin ƙirjin wannan. Ba na kana ɓata da ni za ka yi damban ne?
Ƙirjin wannan.
Ai na da ni za ka yi damban ne kake ɓata da tun yanzu?
Za a yi dambe da kai.
To shi ne na ga kana ɓata da ai in abokin karawa ta in ka ga dogon Messi zai ka fara huci.
Amma sai dai akwai alaman Abubakar nake gani. Na ga yana ta kallon nan ko dogon Messi ya hango ne.
Ko shi ne ai zai ga tuka mun yawa da wani.
Ka san dogon Messi ya fara tsorata shi a wannan gidan.
Gaskiya. Kuma a wannan filin.
A wannan filin kuma.
Yar Mage, faɗa tukunna kafin ka fara cika baki ga da 'yan kallon ka tukunna.
Assalamu alaikum yan kallo na.
Ai muryan ka bai fita ba saboda an kallon bare jin ke cewa.
Da arewa da gurin mala, ina gaida kowa, ina gaida kowa, ban iyali kowa ba, ina ma kowa fatan alkhairi.
Da wa muke tare?
Ina tare da Yar Mage.
Da kawai wani ya ce, kawai wani ya ce wai katin muka haɗa.
Ka dai gare bai sani Yar Mage na Ebola. Ni ma na ce assalamu alaikum. Akwai wani mai kallo ya ce ban riƙa sallama, ina so kullum in riƙa sallama. Yi mun comment na ce to assalamu alaikum wa rahmatullahi. In kuma ma har muqaddama ake so za mu gabatar da ita a wannan shiri. To Yar Mage, kamar yadda Aliyu na ja fara buɗe da wani abu, ban zan ɓata lokaci ba, kowa sun zaka buga dambe ne an sama dogon dambe dogon Messi wanda ake ganin cewa domin ɗaukar fansa ne, amma Aliyu ya buɗe da wata magana da nake so ni in ɗora da wannan magana ta mun daɗi da cewa wai ka fara karaya da dogon Messi, gaban ka fara faɗuwa dogon Messi.
Wanda na yi kisa uku he a nan ya samu mai man ɗaya ƙarami zan wara da shi. Kisa uku fa ne mai kisa uku, ka san ka duk dambe fa sai damben mu shida da shi kenan. Aka yi biyu ba kisa, na uku da kisa, ya ɗaya dama da kisa ya wadda ya buge ni.
Abin da zai ba wa mutane tsoro ko sha'awa cikin abu biyun nan, yanda dogon Messi ya buge ka, kai sai da aka ci wahala.
Aka yi ruwa rana.
Aka yi ruwa rana sannan kai ka buge shi. Amma yanda ya maka tashin da ya maka na kai ne wani da aka nuna wa kaga ina a gaba na ga Ko kai ma na Alasan ba ga tasowar shi ba, ko kai ma na a wannan na Sha'aban da Ramadan, ko ga ba ga zuwan shi ba.
Cikin minti cikin minti 1 ne malabu. Na Sha'aban.
Yawa, ni na ga zuwan shi ba, ban ga zuwan shi ba. Ai ni na zo janyewa ne ya samu. Ba wai ban ga zuwan shi ba, a na zo janyewa ne dai Allah ya sa zai samu gaban shi ne ya buge.
Malabu, akwai wani abu da na dinga jin kudawa suna faɗa. Sun ce kisa uku Yar Magiyewa, wannan kudawa suke faɗa fa. Kisa uku Yar Magiyewa dogon Messi. To amma wannan kisa ɗayan tal da dogon Messi yewa Yar Mage, wai ya shafe wannan kisa uku.
Kamar ya Ya ɓata masa da ke.
Saboda abin da ya sa ka samu da suke cewa duka wancan ba gaban masu gidajen Yar Mage ya kisan ba. Wannan kuma a gaban Alhaji Tanko dan Messi ya shimfiɗar da shi.
A gaban wasan soja.
A gaban wasan soja dan Messi ya shimfiɗar da shi. A gaban duk wani wanda za a ce wannan shine ba kuɗi wanda ya amsa kudu, a gaban sa mai dogon Messi.
Kwamishinan wasanni na jihar Nasarawa.
Kwamishinan wasanni a gaban sa aka
wanda ya zo wakilci gwamna, a gaban shi aka
Kamar ka za mu iya kamar gaban gwamna, gaban gwamna ke tunda wakilin gwamna ne.
Ka ji abin da aka ce?
Eh, na ji.
Ka yadda iya ƙarshen cin mutunci an cin mutunci, ka yadda da wannan iya ƙarshen kunya ka?
Ƙarshen kunya na ya kai ƙarshen kunya. Ni fa a jami'a na fara buge shi. Jami'a.
A can A gaban a gidan su a garin shi.
A san kau. Ko yanzu eh mana, ko yanzu kau kaga idan za a hau YouTube kan a yi faka-faka a diba na wani ana yin saurin diba na Kano. Eh, magana Allah, eh, ko ba haka ba? To a jami'a ne fa damban gwamnan motar garinsu, damban motar gwamnan garinsu, a nan fa na buge shi.
Ka ko ba ka tsina buge ka ba?
Ni a nan ya buge ni. Kuma sannan na je garin shi, sannan ina gari na kuma na je na can kuma na bi shi na ƙara mai kisa biyu.
Kana so ka ce duk kisan da kai wa dogon Messi a garin shi, a mahaifin shi kamar shi, a gaban masu, a gaban iyayen gidan shi ma?
Eh mana, ne mai ɗaya a Kano, ne mai biyu a Katsina.
Yar Mage.
Eh.
Wannan damban damba ne na naira 200,000 a ƙara muku. Ganin cewa kai ka ta shan alwashi cewa a da ranar da ya buge kana cewa dama amma dawo da yamma, shi ma kuma dogon Messi yana cewa a dawo da yamma. Wato kowa kaga yana ƙudurin ba kowa neman kowa yake.
kowa neman kowa
Saboda shi dogon Messi ya ce babu wanda yake zama ya kwana da shi a zuciya tashi da shi kamar kai, amma ya fara ya wanke zuciyarsa yanzu.
Ya fara ragewa dai.
Ya fara ragewa. A ya ce shi ya wanke saboda ya ce wannan kisan guda ɗaya da ya masa.
To amma in ka da bayanin 'yan mage, barin arbakin 'yan mage cin albasa. Masu kallo, ya yi fa wata magana, shi yanzu ya ce a gaban iyayen gidan shi duka a jihar Kano, a damban gwamna, kamar da shi ma kamar na gwamna ne, kamar akwai
Kamar akwai gwamna, akwai wakilin gwamna.
Gwamna a ciki da aka buge ka. Kana ganin shi wannan har yanzu bai sai ce ya wannan kisan ya ramo shi ba?
To.
Yanzu mu ƙyale Dogon Messi ne, an san cewa wannan har yanzu akwai neman biyu da ake tun Dogon Messi bai ce a ce kullum ya tafi 'yan mage ba. Baya ga Dogon Messi, yanzu 'yar mage a arewa ko a Gurmaɗa, waye yanzu tarihi kake so ka kafa tarihi a kan shi na cewa shi ma yanzu ko da gobe kana gama Dogon Messi, ko da a ce Dogon Messi a Allah kyauta a ce idan ruwa ya tare shi bai zo ba, ko wani abu makamancin a ce zaka tare, eh, zaka iya shi kadai zai huce ma dan ban shi da shi zai huce ma takaici, zai huce duk mai dan kallon dambe takaici.
Ko wata larura. Ɓangaren Gurmaɗa da Jamus.
Ni na ga ma har yanzu mutum uku ne nake jira kuma nake roƙon Allah ya ɗora na bisa kansu. Na ga ma Ramadan, Alhassan, Garko Kurma, su kaɗai ne.
Ramadan, Alasan, Bari mu aje Ramadan tukunna, zan mu karɓa Ramadan.
Garkuwar Kurma.
Ramadan ya fara samun sauƙi, bari mu bashi.
Eh, Allah ya kuma ƙara mai lafiya, saboda ai ga nan ya samu sauƙi, kuma Allah ya ƙara mai lafiya.
Ta bari mu je daga Alasan. Alasan yanzu a lafiya yake. Kisa nawa Alasan ya maka?
Kisa biyu.
Da nawa?
Ban mai ko ɗaya ba.
Me yasa kake ganin har yanzu ƙarfin ka kake ganin bai kai kanshi ba, ko kuma dai sa'a ce kai kake mata?
Ai kawai dai sa'a ce, kawai dai faɗuwar ni in buge shi bata zo ba.
Akwai wanda mun zaka ga wa yan kallo cewa ko ba are ko ba gurmaɗe ya riga ya san cewa duk dukan da zaka iya yi wa Alasan kai mai, kawai sa'a ce bata zo ba. Ka san akwai damben da an san iya kwazon ka, ka baje basira, ka yi da abin da ya kamata a yi, il da kai duka ba za a ihu saboda ka kafa. Akwai wanda damben da kuka wannan, ko kuma har yanzu ka samu daidai da mai duka mai kyau ba?
A ni duk damben mu a na mai duka mai kyau, shi ma ya sani duk damben mu kowa za a biya an kallo. Dan damben ta mu ai an daɗe ana yin ta bata taɓa kisa ba, sai daga baya ta iya mai kisa biyu.
Yanzu 'yar mage, ka shigo gidan nan, ka shigo Marbanyan Yajiya domin buga wannan dambe. Yanzu dai ka kalli 'yan damben da suke wannan gidan gaba ɗaya, ka kalle su Gurmaɗa da Jamus, ka ga waɗanda suke gidan nan. Za ka lissafa wanda ka gani a gidan nan?
Wanda na gani?
Wa'anda suke nan ko sun ma ido?
A duk ya yan damben nan da yawa.
Kana ganin ka gano jarumai ɓangaren Gurmaɗa da Jamus?
Eh mana.
To misali a kaddara a ce muna so ka lissafa mana mutum biyu
Da kake son ka buga da
wanda kake so ka buga damba da su idan wata kaddara ta sa Dogon Messi ko ya rotse, Ya ji tsoron ka ƙara masa ta huɗu bai zo ba.
kila ya ji ya ya ƙi tsora ki zuwa.
A wannan yan damban da gani a wannan gidan, Gurmaɗa da Jamus, wa kake, waye target ɗinka, wa kake so ka cika da shi?
Ya goge mata kai cin wannan abin da ka kunso a zuciyarka na ka kusa wannan haushin.
Yawa sai ta haɗa ni ko da waye. Kawai sai ta
A ɗan kallo zai so ka faɗi waye target ɗinka ai.
Saboda shi kila dan wannan zai zo.
Dan wannan zai zo.
To ai ni dai ga yan damba na kuma yawanci duk muna lamba da su.
Kaga dai bari a lissafa maka.
Ka da mu da Bahagon Alkawaji?
A'a.
Baka da mu da shi? Baka taɓa da mu da shi ba kenan. Me yasa? Ƙarfin ka bai kawo ba?
Ba wai ƙoƙari na ne bai kawo ba ko wani wannan, a'a. Kawai dai akwai abin da ya sa ba zan yi lamba da shi ba, ya ma abin da ba zan manta ba.
Me maka?
Kowa ya sani a Kano ma an yi haka.
Me maka?
Wannan kuma sirri ne.
Girmamawa ce tsakaninka da shi?
Eh.
A to wannan wani abu ne daban. Akwai Bahagon Mai Takwasara.
Yau da mun shi nake so, tare suka zo.
Tare kuka zo da shi ma ga ka gashi. Ka san yana ne.
Kun taɓa damba da shi?
A'a.
To ko shi ma dai ka rotsa ne zaka kawo wani dalili ka ce
A shi ta ya ce
a ka san dan
Me tsakaninka da Bahagon Mai Takwasara da baka damba da shi ba? Me kake jira da shi? Ko shi ne yake
baka cika masa aiki ba har yanzu.
Ba laibi zo kashi ba?
Yes.
Ƙarfi bai kawo ba ne?
Ya bai tsayi, ya bai tsayi.
Ni ina daidai abin da zan iya ne, saboda in suna ba wani sunan da ban ba ga cikin.
A jara da ta yar maji, ka zo wajen. Ka zo wajen.
Amma ka buɗe baki ko ka
Amma ni ina yin dambe ne da matasa kamar ni, saboda ni ma ka gani kawai taimakon Allah ne, ba wai wani abu ba.
Ba iya kamar.
Amma ba wanda ya tunanin ma zan kawo wannan matsayin a yanzu.
Yar mage. Yar mage.
Dan haka
Ka ce ka san a baka wanda zai daidai kai. Ka so ka ce dogon Bahagon Mai Takwasara ba daidai kai ba ne?
Ya za ka ce Bahagon Mai Takwasara daidai ne?
To ai kana damba da Sha'aban, kai kana damba da Alhassan, kana damba kuma da Ramadan, duka kuma suna da abokan damban.
To shi kuma ka diba ka ga ɗaya nake da su.
Ka gane abin da nake nufi
Ai dambe ba wai dole dan sai daidai da kai za ka yi ba. Amma kuma ko wancan yana dambe da wanda ba ku dambe, Wato ba kanka ce dole sai ka yi damba da wancan ɗin, kawai ka bari komi a hankali a hankali za ka je inda kake so.
Duk da cewa Abubakar lokaci na hararan mu, yanzu ba za mu gangara kan dan ina so in ji ka yan kallo su san cewa fa ko ba Dogon Messi ya rotse, akwai wanda kake so ka cika aiki. Yanzu ba za mu ɗauko Autan Ebiyat. Kana ganin Autan Ebiyat ya garo za ka dafe shi?
Kana ji?
Eh.
Na yanzu ba zan gaya ma da wanda zan yi dambe ba, kana ji?
Eh.
Kawai dai Allah ya kai mu, idan Dogon Messi bai zo ba, to ko da ta haɗa.
Ko da ta haɗa.
Eh.
To Abubakar, ka san duk da cewa ya ƙi ya fito ya gaya mana. Ka san ila baya so a ya ce wani ne wani ne ya je nemo shi. Ka san abin da 'yan dambe suke ta nema.
Kai je kwana da shirin shi.
Yauwa.
Na gane abin da kake, ka da gaskiya. Duk na ji kuma gaban shi na ta faɗa bawan Allah.
Malam buƙata ne baranta wani. A kuma ga na ji gaban ya dam dam.
Masu kallon mu, fatan za ku kasance da mu dan wato bajewa kanku a baje wannan haja ta ƙarfi da za a yi a wannan gida a gobe Lahadi insha Allah. Kamar da Yar Mage ya faɗa, ko da wadawa za ta ƙara haɗawa, ko da a ce wato Dogon Messi bai shiga ba, akwai wasu ranar waɗanda suke a wato a gaban shi da yake so da ma ya kau da su. Masu kallon mu, a madadin Yar Mage, Aliyu Muhammad da kuma Alita Milito, Abubakar Adam Funtua ke cewa mu kasance da ku a wannan bidiyon gobe in Allah ya kai mu. Bisalam.
Kuma masu kallo, yanzu muna jiran Garkuwan Dutse shi ma ya shigo wannan zaure domin shi ma mu ji daga bakinsa wa yake so ya cika da shi. Akwai Dogo Mai Takwasara da yana hanya. Na san cewa damban ba a taɓa yin sama a nan gidan damban ba, Malabu. To don haka za mu ce masu kallo, gobe Ladi. Kai, abin da nake so ka faɗa, Yar Mage, na ƙarshe, me za ka ce yan kallon ka ne, supporters ɗinka?
To masoyana, ina nema su taya ni da addu'a, kuma duk wani masoyi na ina fatan gwarzo ya zo ya gani wannan wasan na Lahadi.
Ko ka buge ko a buge ka.
Ba wai.
Ko ya buge ko a buge shi.
To masu kallo, za mu ce sai kun zo wannan gidan damban da su ɓanɓarewa, kuma sai mun gan ku a gobe Ladi, wanda ya daidai da 1 ga watan 9 shekara ta 2024. Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.